Ba daɗi ne ba, zubar ruwan sama daɗi ne, sanyi gari zai yo duba, har ma fure su hudowa.
Dan uwa, saboda da kai na ɗauki wannan takardar yarjejeniyar na bashi. Amma shi Narsima ɗin sai ya yaudare ne ya ɗauki sunan wani ya yi amfani da shi.
Dama ranar na yi bayanin cewa menene amfanin ka ɗauki mutum baka san wane ne shi baka kawo shi gidanka kana ba shi kaji da buryani. To menene riba kenan? Yanzu ga abin da ya faru. Dama na riga da na faɗa yi. To yanzu ka bada umarni kawai, yanzu nan zamu walakanta su mai kwatsa kwatsa da shi inda duniya za ta gani.
Idan Allah ku dakata, ku nutsu mana, ku bari ya zo. Ni zan yi magana da shi kawai, babu wani matsala.
Ya riga ya zo, bari yanzu nan ni ba zan iya rabuwar shi ba ne kai ka gani.
Kai, dakata, dakata mana, ba dai ina nan ba. Ya kai da dan uwan Nasima, ni ne daga maka kafa, kuma ya haka yanzu na ji haka na faruwa. Wato ne ma kake ga ka raba da matsayin da nake da shi ko kuma yaya? Wai kai me kake nufi? Kana ganin za a iya shige na cikin sauƙi ne? Ka ɗauka cewa ni mahaukaci ne? Dama wannan shi ne abin da ya dace da kai. Ya kamata ce dukkanin rayuwarka a ƙarƙashin kafata kake rayuwa, ka gane ko? Wannan buge-bugen da kake kana ganin cewa za ka samu wata ɗaukaka ne? To baka isa ba, idan na ga dama ka za ka tsaya, ko kuma kawai shege ka Narasima. Kai Dabri, ka duba ka ga dukkanin matsayin da yake a gabana.
Gai! Wai me kuke kallo ne? Ku je ku daƙile shi man. Danwa, danwa, dan Allah, danwa, dan Allah, na yi kuskure, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah kada ka shege ni, babu damuwa danwa, ni kauyen mu ma zan koma, dan Allah danwa, dan Allah ka yafe min danwa, wallahi kauye ma zan koma ne.
Yan lokutan da suka gabata dukkanin iya ƙoƙarinka shine kaga ka daƙile ni, ko ba haka ba? Kai ka faɗa, ni kuma na aikata. Kun kira ni kuma hakika dama zan zo da ɗin. Kuma wannan dukiya zan sanya ta a cikin sunanka, kuma baya da haka sannan kuma kafin rana ta fito za ka bar wannan birni baki ɗaya ka tafi abinka. Ka ɗauka wato ni ne wannan mai mutuncin Dr. Raju Kumar ka? A'a, lalle ni ba haka nake ba, ni ne Raban, shaidani ne, ina fatan ka fahimta. Sai ne zan yi dakila.
Kai, kai, wai har kana da ƙwarin gwiwar da za ka ɗauki wani kuɗaɗen da suke? To ina tabbatar maka ajiye su kawai, kaji.
Kawai dukkanin abin da ya kamata a yi shi za a yi, ba na da buƙatar kuma ku rikita min ƙwaƙwalwa. Kai baki ɗauku gama shi kawai.
Kai da ka ɗauka cewa akwai wanda zai zo da ƙila mana kuɗi ya tafi ne, eh? Zala mu je.
Aga, wato kuɗin da kun kama hari ko, to ku dakata mintuna 2 kawai ku gani. Za ku san ko da wane ne wannan kutar din lalle kuwa. Mutum ɗaya kawai zai daƙile ku, kuma kuna faman neman taimako.
Wato ka har ɗaga mana yatsa kake yi? To shi kenan, bari mu zauna magani wa za ka kira. Bismillah. A shin me kake jira? Kai Tasundar, me ka faɗa ha? Minti 2 kace ko? To ba minti 2 ba, zan tsaya har zuwa minti 20 anan. Mutum nawa za ka kira? 5, 10, ko kuma mutum 20? Ka sauri ka kira dukkaninsu baki ɗaya, goce ya isa yayyanka su baki ɗaya, ba zai bar saura ko guda ɗaya ba.
Kai ɗin ne har sai an kira maka mutum 20? Ina tabbatar maka da cewa abokina shi shi kaɗai ya ishe ku ya maganin ku baki ɗaya. Onte, dama mai ɗaukar rai ya ba ku yadda dama ne saboda kuɗin shana, amma kuma yanzu wannan mai ɗaukar ran ina tabbatar maka da cewa yana kan hanyar zuwa idan har ba sa'a kuka yi ba.
Wai wanti, wai wai kuma wanti. To kai wai mene da zai yi shi shi kadai?
Kaga cewa rana ita kadai ce, akwai wanda yake zuwa ya taba ta ne? Yanayi shi shi kadai ne, akwai wanda yake zuwa ya taba shi ne? Haka zalika shi ma zai zo shi shi kadai zai gama da ku kuma sai ya daƙile ku.
Kawai, kai ne wanti din da ake magana? Kai mahaukaci, shin ka san mu mutanen waye kuwa? Shin kai ka san a yankin wa kake ma kuwa? To yalle ya kamata mu faɗa maka ko wannan yankin wane ne.
Ni ba na son a ce lokacin gabatar da kaina, wai a ce wai wani ake gabatarwa.
Yanzu wato kana gabatarwa kenan, tare da gabatarwar taka wato kana so ne in buɗe hannu in baka haƙuri ko kuma yaya?
Ba lallai sai a cikin abbatuwa ba ne ake gabatar da fiɗa ba. Idan har kana da cikakkiyar shaida ta iyawa, za ka iya gabatarwa a koma ina kake. Kai, wannan da kuka taɓa ba wai iya aboki yake gare ni ba. Shi bugun zuciyata ne.
Aha.
Ba wai kai mai son kallon fim ba ne? To yau ne zan suburbuɗe ka na suburbuɗe ka har sai wannan gidan kallon fim ɗin da kake ya canza ma.
To ai ka haka kake gani, amma kuma lallai babu shakka kai kabari ne makomarka, ka gane?
Tume, ka waske daga nan gurin.
Dan uwa, lallai kai mahaukaci ne wajen duka. Dama ni ne na takale ka, ka gane yayi.
Ka daƙile su baki ɗayansu, baki ɗaya. Dan uwa, tunda hakan ya riga ya faru, to ka fahimci wani abu mana, dan uwa.
Dukkanin wannan aikin da na gabatar rabin awa ce kawai ta gushe.
Ah?
Shin baka fahimci hakan ba?
Tare da Walid shirin da ka ya tafi da ɗiba yaƙi ɗaya.
आया है देखो यारो, तुम अपने दिल को संभालो, करता नहीं कोई कॉपी ऑन्टी अपना है क्लास में पक्का हीरो, इसके सामने सब है जीरो, यारी में जान लुटा दे कुछ ना सुनता। छाया है इसका नशा, देना चाहूं सबको बता। 6 फीट हाइट है, कड़क फाइट है, आके देख ले कर तुझे डाउट है। एक अकेला जंगल में चलता है शेरों की तरह, नाम की इसके धूम मची, कोई नहीं जो इससे भिड़े। सुन लो ना ये तो रुकेगा, मरेगा जो इससे भिड़ेगा। मानो इसे दूर ही रहना, सच में इसे पंगा न लेना। 6 फीट हाइट है, कड़क फाइट है, आके देख ले कर तुझे डाउट है। जिसके अंदर दम है वो आके से भिड़ ले, मार खा के जाएगा बे ऑन्टी नाम है सुन ले। अपन के एरिया में बस है ऑन्टी भाई की हवा, नखरा बखरा दिखा मत, मान जा समझा। सुन सुन पगले मौका है बगले सामने तेरे बॉस है, जो तू भिड़ेगा सच्ची भिड़ेगा भाई अपना मास है। संडे मंडे गिनता नहीं वीकेंड बीते जेल में, एक फाइट मार के आएगा ये तो खेल में। आंखों में जिसके खून बहे, दूर ही रहना दिल ये कहे। माँ का बस आशीष लिए और न कुछ चाहिए इसे। होगा ना कोई ऐसा, दिखता है हीरो जैसा, चलता है शेर के जैसा, ये तो बस दिल की सुनता। 6 फीट हाइट है, कड़क फाइट है, आके देख ले कर तुझे डाउट है। आया है देखो यारो, तुम अपने दिल को संभालो, करता नहीं कोई कॉपी ऑन्टी अपना है क्लास में पक्का हीरो, इसके सामने सब है जीरो, यारी में जान लुटा दे कुछ ना सुनता। छाया है इसका नशा, देना चाहूं सबको बता। 6 फीट हाइट है, कड़क फाइट है, आके देख ले कर तुझे डाउट है।
Kai ɗan ƙarami, ka ɗauka da abin da zuciyarka ta raya maka, shi za ka yi kenan? Idan zuciyarka ta raya ma sai ka tafi, kai ne kake da kanka kenan? Ka fahimci al'adar wannan gidan ma kuwa? Ko da wani lokaci kana tare da wani iskan ka yi nan ka yi can, ba mu da mutunci kenan a cikin wannan gidan koya ne?
Ka duba dukkanin wannan abubuwan, lalle babu shakka ba na jin daɗin su.
Umma, duk ki bar wannan maganar, kin gane? Ki ƙoƙari ki ci abinci saboda ki sha magani, lokaci yayi. Amar, ni ba zan tsaya ina baka wata shawara ba, amma hakika ina son faɗa ma abu.
Maganar ka ta kasance layi ɗaya. Bana da buƙatar dogon zance gaskiya.
Ah, ka duba abokina, idan kana da buƙatar yin wani kasuwanci to ka faɗa min mana. Ko da ma wani iri ne, zan shirya ma yadda za a yi shi.
To bayan haka kuma fa?
A bayan haka, idan har kasuwancin naka ya bunƙasa, to kaga mu ɗin nan yan uwa gaba ɗaya sai mu haɗa hannu mai mallaki gidan kanmu. Amma har yaushe za mu ta zama a gidan haya? Idan muka samu gidan kanmu ai za mu zauna cikin nishaɗi. Kaga gyatumar ka za ta nutsu, mu ma kanmu za mu samu nutsuwa.
Iya shi kenan? Domin mu samu nutsuwa sai mun ɗauki dogon zango hakan nan?
Eh.
To ni dan uwa ai ni a cikin nutsuwa nake sosai. Idan kuɗi suka zo ai nutsuwa tafiya take yi. Idan kuma babu kuɗi kaga mutum sai ya zauna cikin nutsuwa kenan ko? Ni a yanzu haka gashi ba mu da kuɗi, amma gaskiyar magana ina cikin nutsuwa, ina jin daɗi sosai sosai ma.
Kaji ko? Kaji ko? Me yasa ba kake magana da shi?
Umma, da Allah ki yi shiru kawai abinki. Saurara ka ji. To wai kai me kake buƙatar kai yanzu?
Ni ba wai burina ba ne shine na zauna na yi wancan na yi wancan na yi wancan. Babbar buƙata ta a nan shine domin ni babban burina shine na zauna cikin rayuwata da nutsuwa kawai shikenan.
Ka duba Amar. Wannan abin da kake na doki-doki da kuma irin faɗace-faɗacen nan gaskiya ba da buƙata.
Ni kawai ni
Amma dai babbar maganar ita ce ban da dukiya, ban da kuɗi, zai kasance ban da su baki ɗaya. Amma a dangane da sunan dukiya kuma, amma ta tare da wannan shankarnat ɗin, ina da mutunci da kima wanda kawo yanzu babu mahalukin da ya ɗaga min yatsa. Saboda haka domin ka bana da buƙatar wani abu koma bayan haka ya
Kada ka damu dan uwana, ina mai tabbatar maka da cewa zan shahara wata rana, za ka ga mutane gaba da bayana ta ko ina da ko ina mutane ne, kuma dukkanin magana ta suke ji.
Gai, kana nan kana magana tafi. Mai gida ya ce a tafi da kai domin kawai a je a gyara maka gaba.
Araba location.
Oho, wannan ɓangare ne na Nawab. Wato a gurin nawa ka zo ka zauna ka wani bangarewa haka? Kai Gohindira, wai yau menene labari a kan shi?
Yalla bai, kamar yadda aka saba. Dama a kulob ne, wannan kalan ma kuma maganar kulob din ne.
Duk lokacin da kuka ɗauko shi kuka kawo shi wannan guri, shi kullum tunaninsa wannan teburi nasa ne. Wato wannan kujera ta bambanta, wannan abubuwa ma baki dai sun bambanta. To baki dai a bar wannan. Yanzu dai ka faɗa min, shin ni ka ɗauke da nan sanda ne ko kuma a'a? Ka duba inda ya zauna kujera ta ke famar bacci haka ɗina. Kai, wannan lalle ina ga ba zai tashi haka ba. Watsa masa ruwa cikin kofi kawai.
Wai waye ne kai? Barka da asuba.
Me kake buƙata?
Ina so na sha shayi.
Yanzu ka tashi ya za iya kofi kawai ya isa. To baka cewa kawo maka whisky da kuma sabulan da za ka yi wanka baki ɗaya ka ji daɗin ka? Kai, mun kawo ka ne daga inda kake domin mu gyara maka zama, ka gane ko? Dala ka tashi dan banza kawai, tashi. Shin kai wani irin kallo kake mun haka ne? Shin ka san a ina kake kuwa?
Na rantse da gyatumarka na gane cewa a ofishin 'yan sanda nake.
Oh, to lalle ya kyau da ka faɗa min ƙwarai. Ai na ɗauka cewa wani gurin kake, na ɗauka ma a gidan ubanka ne na.
A haba yallaɓai, wai ya kake tunanin cewa wai sama sai ta koma ƙasa?
Kai, wannan wani babban mutum ne ke kiranka da wannan sassafe haka?
Kubil ne yallaɓai.
Oh, wani me kai kawo ɗin nan? Ina ganin bai da kuɗin da zai biya wani al'amari ne, saboda haka yasa yanzu ne yake maka waya. To ka ɗauki wayar, shi ma ina so in ji magana da za ku yi da shi.
Kai magana mana Kubel.
Wai kana ina ne dan wa?
Yanda dai na saba kasancewa.
Oh, to amma ka sha kofi ko shayi? Ina fatan dai wannan mahaukacin bai takura maka ba dai ko. Kamar yadda mata take shafa malin mijinta, haka zaka ga nasa maludin yana kyalli ko yaushe. Ban san ma me yake kasancewa a police station baki ɗaya ba ma yanzu haka. A dan wa, ka kasance kai abin da ya dace, domin nan da dan wasu kankanin lokaci zaka ga baki ɗaya ya girgiza. Kai, ka tambaye shi yanzu yana ina.
Abokina, yanzu kana ina ne?
Da na shirya ne, ina so da je Singapore domin aiwatar da wani al'amari. Ai fasfo ma ya riga ya fito. A saboda haka ne yanzu zauna ake min gyaran fuska domin na samu daidaituwa, ko kuma menene ya faru ne wai? Kai na Turohi ko? Yalla bai, ya kake mai irin wannan kallon? Ban san ina ka fuskanta ba ma yanzu haka ni. Ai ina tunanin ta wani ɓangare zan ajiye ka ne domin gyara maka zama. Dan na fahimci cewa kai ba mutumin da za a iya gyara ka ba ne, dan iska. Ai riƙe sanda ya daɗe hannu ba shi da daɗi yalla bai, kai kanka ba za ka ji daɗin hakan ba. A shi kansa sandan ma bai da daɗi. Dan lokacin da na zo domin kama ka guduwa kake yi. Ina ganin yau baka da sa'a ne, bari zan tambaye ka, shin yau kayi addu'a ko kuma yaya ne ka fito? Wace irin addu'a ka kasance kana yi? Dula. Ka san menene yake rubuce yanzu a ɓangaren Dula Raja ko kuma yaya? A na san komai da komai mana dangane da shi yalla bai. Oh, to ina ganin da daddare ba ku samu saduwa ba ne. Yau zan nuna maka, domin kuwa zan gyara ma tunaninka baki ɗaya. Ka fahimta? Wannan wace magana kake yalla bai? Kai bisi.
Yalla bai.
A kai kai wai wala wai wala. Kai wai wala kai kai wai wala.
Kai, ku gyara mishi mana. Ya na ji baki da ya karasa kuma ta yi shiru haka? Ku duba ku ga me yake faruwa.
Yalla bai, ayi na ga daɗi ma yake ji shi fa.
Wato ana wahalar da shi, shi kuma yana jin daɗi.
Eh.
To shi kenan, tun da haka ne, yau zan sa shi ya ji daɗi, mu ci gaba kawai. Yawa.
Barka da yalla bai.
Kayokin.
Yalla bai.
Dala zo nan gurin mana. Waɗannan kuma su waye?
Yalla bai, waɗannan guda ukun ayi masu laifi ne, amma ɗaya daga ciki kuma an kammala shi, ɗayan kuma shi baki ɗaya dukkanin wani aikin chess ai yana ciki.
Wancan dogon waye?
Ai sunansa Onti, yalla bai. Wannan wanda yake gyara maka motar nan, yalla bai, ai ka san shi, Shankar. To wannan da kake gani dan uwansa ne.
Lalle babu shakka ga ka'ida dai baka da wata makusa, amma kuma aikin ka ba da ta ce bane. Onti, sunan yayi daɗi. Kai ne da kanka ko kuma wani ne da kai?
Sanya na aka yi. Wannan rundunar taka su ne suka jefa ni a wannan halin, su nake ƙoƙarin gyarawa.
Babu shakka za iya gyara suna, amma ka shiga yankin talakawa ka ce za ka ringa gyara musu zama ta hanyar rashin adalci ba daidai ba ne. Saboda haka za mu iya yanke tikitin ka da
To ya za a yi, yallaɓai? Ai wasu jami'an ma sun zo sun min gargaɗi, sun ja min kunne kamar yadda ka yi min, malam yallaɓai Free Tafsi na.
Kai!
Sir, yalla bai, wannan dan uwana ne, yalla bai.
Lallai na sani, baka koya masa yadda zai ringa magana da na gaba da shi bane. Babban yaya na gari, sannan kuma shi kani mutumin banza. Wato kai kana ji da ƙuruciya a jikinka ko? Saboda haka ne kake samun gajiyayyu kake musu walakanci. Za mu gani, dukkan wannan zafin ƙuruciya da kake da shi sai na raba ka da shi baki ɗaya. Saboda ganin fuskar yayanka yasa zan ƙyale ka, amma idan ka sake aikata irin wannan nan gaba, to kamar yadda yayanka yake gyara mana jib ɗinmu, to lallai haka zan gyara ma jikinka nima. Lallai za na fara gyara a kanka. Kai dalla ku rabu da shi ya je kawai. A SP Sodakar, wato kai kana so ka sanya ma abokina wuta kenan, wato kamar yadda abubuwan suke tafiya, wato za a sanya abokina cikin cakwakiya kenan. To hakan ne sai a hankali, ƙoƙarinsa da kuma tsarinsa. Wayo Allah na.
Kai da Allah kai shiru, ka zauna kai abin da ya kamata.
To yi kenan. Mai gida, kai ka ce za ka yi shiru, mai gida. Yau a halin da nake ciki, ina ganin nan gaba a halin sai ya wuce haka ma. A dai da haka tana da nutsuwa, amma idan aka shiga kaɗaici sai ka je mahaukaciya. A sau da dama haka zaka ga tana ta yin al'amuranta. Daga an yi wannan ɗaya biyu can kuma kawai sai a bada bibiya. Dala faɗa min gaskiya mana. Kai gaskiya dukan nan da aka ma haɗin zafi yake min. Wai wai.
Dubel. Wato idan lokacin kamar daɗi ya taso, babu wani mahalukin da ya isa ya sakan yaka a cikin daɗi.
Na sani mai gida, amma kai me yasa kake wannan magana?
To a yanzu lokacin kamar daɗi ya riga da ya fara ne, ka gani? Ha?
Wai wai wai.
Wato duk lokacin da ka fara abubuwa, shikenan ni kuma sai in tafi bibiyan ka ko?
A ina ina, kai kai, ni ma faɗi wai Allah ba ma faɗa ka ba
Ku dakata. To ai fishinki a kaina ne gaba ɗaya, me yasa kake saukewa a kansa?
Lalle gaskiya ka faɗa.
To shin ni ya zan kenan yaya? Ka san cewa tun da safe nake ta faman gwada wayanka kenan. Ka san yau ne bikin raki. Ka san dole ni zan neme ka saboda in daura ma raki. Gashi kuma ko amsa min wayar tawa baka yi ba. Na yi iya neman ka kuma amma har na gaji.
Wannan dama shine tunaninki, to ba gashi nan a hannunki ba, zo ki daura.
Yayana, Allah ya labarkace ka ranar raki wani abu yayi.
Allah ka tsare min kannuwata da alheri. Idan har aka samu wani naƙasu.
Ba ma wani na ƙasa da zai taso, idan ma aka samu wani na ƙasa to dukkanin wani al'amari a zo gurin wante. Kuma sannan kin san cewa babu shakka wannan zaki ne mai iya farauta yadda ya kamata.
Idan haka ce za ka kama yayana wani abun ko, to ina tabbatar maka cewa zan rufe ƙofa sannan in baka kashi.
Haba ya kiya wani magana rufe ƙofa kuma, ki bari wani idan aka yi aure ni da kaina ma zan rufe ƙofar, ba sai kin wahala kanki ba. Wai wala ga ga wayo.
Ashe baka da kunya, ni kake faɗa ma wannan magana? Ashe baka da kunya? Ashe baka da kunya?
Da ki zai mana na dole ta Kai wayo Allah Ki bari.
Ni kake faɗa ma? Wallahi ba zan barka ba. Ai ba zan barka ba. Yau sai ka sha mamaki.
Ki bari. Onti, tantane na sanya maka ido, tantane sai kallon sama kake yi. To shin akwai wani abu da ka shirya ne dalilin kallon saman da kake koyaya? Menene shirin dan uwa?
Ana iya samun dukkanin wani haske ne daga sama, wanda a duk wani lokacin da ya zo bai kamata a ce zuciyarka ba ta ɗauki wani haske na daban ba. Wasu daga zuciya suke yi, ba sa iya dubawa da idanunsu domin su kalli abin da ya dace.
Haba dan wa, dukkanin abin da ka hararo ka sanar da mu mana, ya kamata ka faɗa mana. Idan kuma ka samu wata ne kake da muradinta sai ka mana bayani, mu ma za mu taya ka da murna yi.
Mm.
Yawwa, yanzu na fahimta. Wace ce ita?
Gaskiya ni ba zan iya jinkirin ji ba, da Allah faɗa min mana wace ce ita, dan uwa.
Me ya faru?
Zafin kai mana, maza maza mana, wai ka faɗa mana wace ce ita. To idan ma ba haka ba, ka faɗa mana shin a ina kuka haɗu? Ya aka yi ne, onte? Wato soyayyar duka da mutane daga farawa ne daga idanu ta je zuwa har ƙarshe. Amma kuma ka taka ta fara daga ƙarshe ne gaba ta tafi zuwa ga idanu.
Ni kanwarka ce, saboda haka ina so in faɗa ma wata magana. 'Yan matan yanzu suna tunanin wani abu da ba shi bane, sannan kuma su ɗauke shi a matsayin cewa lalle haka ne. To ai kuma babu wanda zai iya faɗa mata. Kar ka ɗaura ma kanka soyayyarta, ka zo ka samu ruɗewa gaba ɗaya.
Saro, farkon gani na da ita ina son tabbatar miki cewa a cikin zuciyata gani nake kamar wasu ganguna ne suka fara yin kiɗa. A wani lokacin da idanuna suka haɗu da nata, ba sai lokacin da na ji ya wani ƙaƙƙafe ba. Ranar da na fara ganin da sai nake gani kamar wani ranar Diwali ne kawai, ana ta ganguna ana rawa. Wai ina sama ne ko ina ƙasa ne?
Ayo, da ita ce soyayya, dan uwana. Kai onti, ne kai na ɗan yi kai kawo kafin da samu wannan da kake gani. Kai kuma har yaushe za ka fara yin haka? Yaushe za ka yi bayani? Ka yi magana ta mana. Kawai ina faɗa maka babu shakka da kanta za ta kawo kanta a gare ka. Dan Allah Faru, ki gane halin da nake ciki mana. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Dan Allah ki taimaka min.
Mahaukaci, shin kwakwalwarka ta zautu ne?
Haba Faru, dan Allah ina so ki kalle ni, ki duba mana Faru, kin gane? Na ga ba za ki yarda ta haka ba. Wai ke din mecece? Tun yaushe nake kallon ki? Dan kawai na ce ina son ki shine kike min irin wannan cakwakiyar? Ajin mu ni da ke kuma kowane lokaci muna tare. Saboda kawai na ce ina son ki kina ta wani jamin aji na banza. In baki wasa ba zan bata wannan fuskar da kike wani gadara da ita, kin gane yayi. Ke baki san komai bane a dangane da wannan Kirishina din. Idan kika yadda da ni to za ki tsira kamar yadda Kirishina yake fusa sarewa. Idan ko baki yadda bani kaina ma san halin da zan sanya ki ba.
Wato za ku ɓata mata fuska ko?
Wayo, me ba da labai?
Ka ɓata mana, na ce ka ɓata magani. Wato za ta hura sarewa kamar Krishna ko? Kai ma kuma za ka mata wulakancin da baka san shi ba ko? Kai, wato kai ne kake ikirarin cewa za ka ɓata fuskar wadda nake so ko? Ni idan na sheƙe kama bana da wata damuwa. Waccan da kake gani tawa ce. A cikin wannan kwalejin ba ma kai ba, dukkanin wanda ya daga ido ma ya kalle ta ina gaya ma, to lalle ba zai ƙara rayuwa ba saboda rayuwar wannan yarinyar. Ka gane ko?
A'a, ya labai, ya haƙuri, ya labai.
A ji mana. Shin kai kwakwalwarka ta zauci ne? Na ji tintin sai cewa kake ni taka ce taka ce, wai me ya faru haka?
To idan har ban ce budurwa ta tawa ba ce, to sai in ce budurwa ta kenan ta wani ne ko yaya?
Tir! Dukkanin halin samari ma gabaki ɗaya abu ɗaya ne.
Ah, ya aka ne dan uwa? Yau na ganka cikin annashuwa tamkar an yi jarabawa ka ci wannan jarabawa, ya aka yi ne wai?
To ai dole sai an yi jarabawar kafin a sani dan uwa. Ai shi onti baya faɗuwa a jarabawa, amma idan har na san idan an yi jarabawa zan faɗi, to.
To lallai babu shakka zan iya dakatawa har sai na samu sama da kashi 90.
Ne dan wa ban gane ba, shin ka zama dan falsafa ne ko kuma a'a wani abu ne na daban?
Shi cikakken zaune gari banza ne, kin gane ai. Da farko ya zo ne tamkar zai taimaka min kawai, har nake ƙoƙarin ma in masa godiya. Sai ya ɗauki wannan dama yake so ya ce yana so na. Bari mu sake haɗuwa. Idan har muka sake haɗuwa da shi ko, to sai na ci masa mutunci.
To ke ki rabu da shi mana. Me yasa kika damu kanki akan shi? Ai wannan dama halin samari ne akwai da yaushe. Idan kika jefe su da dutse, to in tashi dawa kanki zai dawo. Kawai ki bari.
Lalle yau da ranar daban ce.
Kaga muna iya mantawa da cewa mun zo kaso na farko, amma soyayyar farko ba ma taɓa mantawa da ita. Kaga a jikin kwalin taba abin da ake faɗa yana da haɗari ga rayuwar ɗan adam, amma kuma al'umma ba ma ji muna ƙara sha. Yanzu ga ta ita ma an ce barasa tana da haɗari a jikin ɗan adam, amma kuma haka babu dama muna ƙara kwalbewa. To a ita ma soyayya kamar layi ɗaya suke.
Ni ƙwaƙwalwa ta ma gaba kiɗi ta ruɗe, ko yawan lakca zami ne ni na kasa tunuwa kwata-kwata. Da wannan lakca ai gwanda mu je mu taya wata wani da ke.
Aha, yawa yayi mana.
Oh, wannan babba da ƙaramin yan cakwaken yau da ya gasa a wuri ɗaya. Zo in gabatar da ke.
Ka ba a hankali ba, ni ne zan janye jan domin kai ne kowane lokaci kake jin sarauniya.
Ya aka yi ne? Me ya faru? Yau ga kuku biyu kuna ta wasu abubuwa. Yau ba wanda ya kawo cakwakiya ne? Faro, dama na gaya miki saurayi na abu biyu ne. To shine wannan.
Ka ji wata wawiya. Ah, kyakkyawar gabatarwa.
Barka.
Wannan shine yayana, aunty kenan.
Barka dai. Saro, mu je mu bar wannan wajen.
Saro, wannan shine karan farko da kika zo da ƙawarki. Ha, dole ya kamata mu sha shayi tukunna.
Kai ƙarami ka sanya shayi guda biyu, ka gane ai ko.
Yawa dan uwa, ya aka yi ne maganar wannan din? Shin kun haɗu ne ko kuma ya ne aka yi?
Oh, ita.
Eh, na same ta, sannan kuma gani na ma ya ganta, kuma na gabatar da kaina.
Ke ba za ki fahimta ba Saro, ina ganin cewa ita ma tana jin wani abu a kwakwalwarta.
Kai jiman jarumi, ka ɗauki 'yan mata shin wawaye ne ko kuma ya aka yi? Kowane ɗan hanya suka gani ya ce yana son su sai su yarda da shi kenan? Ban kai ƙara wurin 'yan sanda ba, saboda haka kana da sa'a sai ka yi bikin jin daɗin haka. Ga baki ɗaya dama haka 'yan mazan nan
Ni ban san menene niyyar 'yan mata ba, amma dai na san cewa idan 'yan mata har suka taru da yawa, zancen da suke shine jarumi na kaza kaza, saurayi na kaza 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 kaza. To ke ma ina da tunanin nan cewa lallai haka ne a zuciyarki. Sannan su kan samari idan sun yi su ma haka suke wannan zaman, kaga cewa waccan ta yi, ai waccan budurwar ta haɗu, ai ta yi kyau, ta yi daidai. Ni bana da buƙatar irin wannan, ni daban ne.
Yayi mana. Yayi kyau mana abokina.
Ke Saro, Zo mu bar nan wurin kawai.
Ya aka yi? A ke, Faro! Kai, to shikenan kawai dan uwa, ni zan tafi. Kawai dai sai mun
A Saro, dala ki zo akan lokaci.
Haba ke, me ya faru ne? Dan uwana yana magana da wata ne ba da ke yake yi ba. Amma ke gaba ke na ga kin wani ɗauke zafin kai. Ki daina haka.
Ba zan nake baki labari akan wani wanda ya zo ya nuna cewa kamar zai taimake ni ba?
Eh, haka ne.
To ba kowa ba ne, shine wannan.
Me kika ce? Wannan wanda ya kawo miki harin wato shine dan uwana? Da gaske har ya ce yana son ki ma?
Sosai ma kuwa.
To tsaya nan, ni ba zan je in mishi magana.
A ke, bari kawai, dan Allah rabu da shi.
Ya zaki ce rabu da shi? Ke kin rabu da shi, ni ba zan rabu da shi ba. Shine zai kawo ƙawata hari? To bari ki gani. Yaya, tashi minti ɗaya.
Na kin zo da sauri, kina buƙatar samba ne? Wayo Allah na.
Ke, me suka kika mare shi?
Ka tashi kawai yaya, kar ka bata min rai.
To shikenan.
Wannan soyayya da ka nema, ka yi abu mai kyau. To ni kuma a matsayina na ƙanwanka, ina tabbatar maka da cewa sai na tallafa maka. Dama an yi ku ne saboda juna.
Lalle rayuwa ta fara daidaituwa.
An yi ku ne domin ku rayu tare. Dan sanya min albarka mana. Kar ka kuskura ka rabu da ita ko ta wani hali, kaji?
Dan wawan te, lalle wani zaɓin da aka yi aka yi magura.
Ke, me kuma yasa zaki je ki ta ma yayanki faɗa saboda ni?
Ai saboda kin san mutuncin shi yafi mu komai. Ai na fahimtar da shi komai sosai ma. Yanzu ba zai sake bibiyan ki ba. Mu tafi kawai.
A taimaka min! A taimaka min!
Lalle hakan ya yi kyau a ɗauka.
Barka da labai.
Aikin yaya ya kasance? Na ce mu duba mu gani ko?
Aha. A kai Krishna, dala ka duba motar mai gida.
Yawwa. Yawwa Shankar Babu, yaya abubuwa suke tafiya?
Saboda taimakonka komai yana tafiya daidai, yanzu aiki ma ya ƙara haɓaka.
Ni ba da wani damuwa da aikin ka kwata-kwata, damuwa ta shine wannan ganin naka. Ka faɗa min wani abu dangane da shi ma.
Ai shi ma yana nan lafiya lawai labai. Tun daga wani ranar da ya ka masa gargaɗi a ofis.
Yayi kyau, dan uwa Shankar. Daga nan idan ka tashi kamar kilomita 5, da akwai wani yanki da ake ce masa Nigiri.
Na sani yallaɓai, yawancin kwastomomi daga nan ma suna zuwa wannan gareji namu. Me ya faru yallaɓai?
To jiya lalle ba shakka an samu wani kes na kisa daga wannan waje. Bayan awa 2 kuma aka sake ƙoƙarin wani kisa. A ciki akwai wani mutum wanda yanzu haka yana nan asibiti yana bakin mutuwa. A dan uwa, an gama gyara motar. Shikenan. Idan har ka dan samu wani bayani dangane da wannan al'amari, to da Allah ka kira ni a waya.
To ba da mai yallaɓai.
Yawwa Shankar bai.
Aha.
Waɗannan yara naka guda huɗu tun yaushe suka fara aiki a gurinka?
Tun shekarar da ta gabata a nan suke aiki yallaɓai. Me ya faru yallaɓai?
Aha, a babu komai, na dai tambaye ka ne kawai, za mu
To shikenan. Dukkanin ku ku zo nan. A lokacin da mai gida yake magana akan kisan da aka yi, ya gano cewa lalle kuna yin wasu abubuwa na daban. Saboda haka ne yayi wasu jawabai a dangane da ku. Ina so ku faɗa min, shin kuna da wani alaka da wannan kes ne? Ku yi min magana.
Mu a wannan fyaɗe da kisa ba mu da wani masaniya a kai dan Na rantsa riga ta mata dan uwa, ban yi komai ba.
Kai kuma me alakar ka da wannan kes? A to shikenan. To shikenan, bari masa waya in faɗa masa halin da ake ciki tare da ku.
Mu ne muka aikata dan uwa.
To menene yasa kuke haka?
Ka san cewa a wancan gidan da nake zaune, shi mai gidan gaskiya mutumin kirki ne. Wato domin yin auren yarinyar shi ya ɗauki wato wani tsatsauran ra'ayi. Kila an samu wani cakwakiya ne, to sai ya kasance wancan yana ta zuba yana ta wani zage-zage. Dan uwa, duk haka abin ya kasance. To wata rana kuma to sai aka yi maganin cewa wai da mata da ya a kawo musu hari. Jin hakan sai ya sanya shi mai ɗakin namu wato sai ya ƙoƙarin kashe kansa. Sai kuma ya faɗa mana wannan magana. To yanzu ka faɗa mana yaya ya dace mu yi dan uwa. Saboda haka a jiya da daddare.
Ga waɗannan kuɗaɗen ku ne na aiki, daga yau kuma bana da buƙatar wani ya sake zuwa mana gurin aiki.
Dan uwa.
Kai, kada ka sake kira na dan uwa da wannan mummunan bakin naka, kuma lalle na yi kuskuren ɗaukan ku a aiki lalle, dan haka ina tabbatar muku cewa ku ji abin ku.
Da Allah dan uwa, kai mana haƙuri dan uwa. Ba za mu sake kuskure irin wannan ba. Idan ka ga dama ma kai mana dukan da zaka mana. Amma dan Allah, kada ka kore mu daga nan gurin dan uwa.
Idan har ko ka sake yin kuskure irin wannan nan gaba, to ni Shankar da kaina zan kai ku ofishin 'yan sanda. Ku je ku ci gaba da ayyukan ku kawai.
Shikenan dan uwa, ga wannan kuɗin.
Ku je ku duba dukkanin ayyukan zaɓen. Ragowar kuma ni zan ci da komai.
To shikenan labai. To mun tafi labai. Wato jami'an runduna na dangane da kai suna yin maganganu masu kodawa, saboda haka ni ma ni tunanin yau barin zuwan gami ake ciki. Amma kuma da na ganka sai na ga babu wani abu da ya nuna cewa kai jarumi ne a dukkanin lamuranka.
Kai kaki, ni ba wani jarumi jarumi ba ne, ka gane, ni mugu ne, cikakken mugu.
Kafin na sanya rigar ɗan sanda lalle na fi ka zama mugu, ka gane ai. Na ga mugayen da suka fi ka da dama a cikin aikin da nake yi.
Kana ji ka wani daina koda kanka, ko kuma abin da ya kawo ka ka faɗa, ko kuma ka tashi ka bar wannan wajen.
Ina so ka faɗa min ne ina ɗan uwanka shi ba.
Ban sani ba, idan kuma kai ka sani, kana kuma da ƙwarin gwiwa, to ka je ka kama shi kawai. Sai ka je ka kama shi ka kulle shi, ƙarshe ka miƙa shi kotu. To amma ka sani ni wannan al'amari ne mai sauƙi a wajena.
Ai ka riga kama kare da kake tunanin ciro ɗan uwanka a wannan guri yaro na.
Eh? Ai babu wani abu da zai samu ƙanina. Kai, wai ma me kake nufi? Yanzu nan zan yi waya nuna maka.
Hello.
Kai, kai ƙarami. Ina ce lafiya ka kalau ko gaya mun, ka gaya mun mana.
Wai menene ya faru dan uwa? Ni ba garau nake a nan gurin. Shin wai menene ya faru ne kan wai?
To ba komai, kawai ka nutsa abinka.
To shikenan kawai.
Kai, jiya da ni da kake so kai lalle ba ƙaramin kuskure kake son aikatawa ba.
Kai dan gidan na tuma. Yar ƙaramar magana ta sanya ka zafafa, ka ɗauki fushi haka. To sai kai tunanin yan matan da ƙanin ka ya bata ya sanya su a cikin wani hali, yaya iyayensu za su ji su? Yaya kake tunani? Eh, kai na Nasimha, ranakun nishaɗin ƙanin ka sun riga da sun ƙare kawai.
Dukkanin wasu abubuwan da kake ganin za ka yi domin cetonsa, to ka yi ƙoƙari ka kammala su a yau. Saboda a gobe baki ɗaya dukkanin wani bincike zai hau kanku baki ɗaya. Dare da rana zan hau kanku baki ɗaya.
Wato ma kana da wannan ƙwarin gwiwar ko?
Ba wai ƙwarin gwiwa ba ne, tabbatacce ne. Eh, saboda sunanka Narasimha shine kake ganin kai wani abu ne kenan? Kai ba wani abu ba ne, ba zan ɗauke ka a matsayin ainihin Narasimha ba domin kai mai laifi ne.
Kai kaki, kai kuma ka fara ƙidaya. Mu ma muna nan da yawa a cikin birni. Abin nufi na kamar yadda muke kuma haka kuke. Na yi fice da dama. Lalle kai ba za ka iya yi mun komai ba.
Idan har nasara za ta zo to ba shakka ɓangare na ne.
Wannan addu'ar da kake yi ka fahimta, eh ka fahimta. Ba wai wani abu bace wacce ta wuce ta kwakiya wanda ba ta iya komai. Mu ma muna addu'a irin ta Kirishina. Ƙwarai ma kuwa.
Kirishina ya kasance tare da Anarkali, saboda haka kai ma ka jira ka ga menene zai wakana. Lallai sai na aiwatar maka sosai. Ya aka ne onte, ya aka yau kamata hanyar gareji kuma? Wai me ka fahimta?
Na zo ne domin na gani shin wanne irin aiki kuke yi ne a garejin yayana. Kai ku je ku yi aikin ku kawai.
Kai abokina, mu yi aikin mu kawai. Onte. Onte, kuma idan baban yaya tambayi kuɗin to.
Idan ya tambaya ka ce kanin shi ya ɗauki kuɗin ya tafi kawai, karka min wata maganar banza, je ka.
Eh, haka ne labai, birki ne dan samu damuwa, amma yanzu haka ina ƙoƙarin dubawa.
Dan uwa, Onte ya zo kuma wannan.
A minti ɗaya labai, zan sake kiran ka. Ya ɗauki kuɗin ya tafi ko?
Haka ne dan uwa.
Shikenan, rabu da shi. Shi haka yake so ya tafiyar da duniyar shi. In ya sake zuwa kada ka ce mar komai.
Shikenan dan uwa.
Kawai je ka, je ka yi aikin ka.
To shikenan.
Kai.
Gai, je ka duba wane ne shi. An gama dan uwa. Gai, ya kake wani ihu, me ya faru ne?
Kai ne mutumin da ka takale ni kuma sannan kai ne kake maganar me ya faru? Shin ko dai ka haɗa wannan abin ko kuma zan ɗauko ɗayan littafin.
A dan uwa, tayin shi da zai ɓaci to wai yana buƙatar a gyara masa ne. Gaba da masa babu abin da za a yi, in ma me zai yi kawai zo mu je.
Idan mutuwa ta zo ganga za ka ji, idan kuma rami ya zo za ka ji sauyin yanayi, idan kuma aka ce maka onti ne ya zo, to hannu ne zai yi aiki.
One, One kai magana. Kai, oh shit kai, wane ne shi? Ku binciko shi mana.
Ai mun gane labai, shi shi kadai ya zo fa. Ai mahaukacin mutum ne, shi shi kadai ya dukan nan ya tafi fa.
Ina da buƙatar ganin sa, a nemi dukkanin yadda yake.
Dan uwa.
Yaya aka yi wai kenan?
Dan uwa, haka abin ya kasance.
Wato kuma ku kuna gani.
Dan uwa, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu fa.
Haka ne ko haka al'amarin ya kasance ko?
Haka ne dan uwa, yanda ka gan shi nan haka ya kasance.
Da Allah na so ka duba hoton nan da kyau sosai. Wannan dan gidan Suri superstar Suri ne fa.
Amma dan uwa, gaskiya a kamanni ya zama kamar shi ne fa.
Da Allah ku wawaye ne kawai. Kuna so ku haɗa kai kuma da ni mahaukaci ne ko kuma yaya?
Dan uwa, na rantse maka da gyatuma, idan har ka gan shi shi ma ko kana ganin sa kaga jarumi na fitar hankali.
Ku duba dukkanin yadda za a yi maku bincika a cikin wannan birni. Ku duba ko da ta hanyar dariwadar ne.
Ku bincika ku duba ko da mata ina ne, dole da akwai abubuwan da yake aiwatarwa lallai cikin awa 24 ina so na gane menene yake asalin al'amuransa.
Me ya faru ne yau dan uwana ya zo kwaleji? Kuma ya nisa da can din, me yake faruwa ne hakan? Faɗa min menene yake akwai?
Babu komai. Ai na zo ne kawai da tambayi halin da kike ciki. Ina dai fatan komai daidai yake. Shin babu wanda yake baki damuwa a makarantar nan ko?
Ya ka kai wani aktin a gabana? Ka gane ko? Duk abin da kake so ka aiwatar kawai ka aiwatar, ba komai.
Saro, wancan da yake magana da wancu, shin waye shi?
Oh, wancan ai ajin mu ɗaya da shi, sunan shi
Barka dai.
Wanda ya zo daga bayan nan fa?
Shi ma ajin mu yake, sunan shi Sudesh.
Wai shin har mutane nawa ne a cikin ajin naku?
Bayan su ma akwai da dama. Me yasa kake tambaye nan dan uwa?
Kawai ina tambaya ne.
A wanda take cikin hoton nan wace ce? Pipi. To wanda yake zaune kan mashin ɗin can kuma waye? Jija. To kai kuma me yasa kake kuka haka dan uwa?
Ai dan uwa, wani ne ya ba mu gashi, yanzu gashi ya tafi da dukkanin kayan mu, sai muna gagara ganewa ma shin yaya al'amarin zai kasance ne. Da Allah ya rage mana dukan yalla bai.
Wato rage ba kake buƙata? To ashe yake da nan matso nan gurin. Eh, matso matso, zo zo. Aha, wato kai dan wasan kwaikwayo ko? To gashi na. To ku buɗe dukkanin kunnuwan ku kuji, wannan shine gargaɗi na ƙarshe da nake a wannan gure. Idan har wani a cikin wannan kwalejin na ga ya kare mata magana ta hanyar Facebook ko Twitter ko WhatsApp ta wani dalili dai, to kun san abin da zai biyo baya. Wannan kaɗan kuka gani, abin da zai biyo baya ya zarta wannan nesa ba ma kusa ba.
Dan Allah ki haƙuri Faru, na dan makara. Ya na ganki cikin bacin rai, ƙawata?
Saro, yau aji fa baki ɗaya kowa ya ki mun magana. Kowa kawai yayi wani iri. To ni me na aikata? Ni kwata-kwata na gagara ganewa.
A barka dai Faru. Kada ki damu Faru, na zo ne domin roƙi gafarar ki. Abin da na miki a wancan lokacin ina neman gafara. Lalle bai kamata a ce na miki hakan ba. Ki haƙuri Faru.
To a bar wannan dai. Ta ce a cikin aji kowa ya ƙi yi mata magana. Shin ka san dalilin haka?
Eh lalle, yanzu na samu labari, ai dan uwanki Onti ya zo makarantar nan. Kuma sannan ya dake mutane da dama, ya faɗa cewa kada mutumin da ya shiga harkar ta, to dalili kenan dai ina ganin. Baya da haka da shikenan, sai an jima Faru, sai an jima.
Faro, daman jiya ina so in yi miki wani bayani. Faro, Faro, dan Allah ki saurara minti ɗaya mana. Ki tsaya ji magana ta mana. Kai, kai dan uwana, wannan hanyar da ka ɗauka guda ɗaya ta zama biyu kenan.
Hello?
Hello, Umma, ni ce Faru.
Faro? Ya kike yarinya ta? Lafiyan ki kalau ko?
Lafiya kalau nake Umma.
Ni kaina lafiya nake yarinya ta. Faro, menene ya faru? Ya na ji kaman kina cikin damuwa?
Ba wai ina cikin damuwa ba.
To ki mun bayani man.
A ba komai. Kin san kwana biyu kwata-kwata ban zo mun haɗu ba. To abin da ya sa ni a damuwa kenan ban zo mun ci abinci tare ba.
Saboda wannan ne kawai? To ai za ki iya tahowa daga makarantar, ki zo gobe da kanki, ni da kaina zan ɗibi abinci a hannuna in baki. Zan zauna har kwana 2 tare da ke, kada ki damu ƴata.
Faro, me ya faru? Da wa ke magana?
Minti ɗaya Umma, ina magana da Umma ne, ina zuwa ne.
To shikenan, ki zo da sauri.
To shikenan Umma, babu wata damuwa, yanzu dare yayi, gobe zan miki magana.
Dakata mana Farbati, saboda ke dukkanin mutuncin kwalejin mu ya biya lalace. To saboda menene kike zuwa makaranta? Inda har akwai wanda yake takura miki ɓangaren soyayya, me yasa ba za ki kawo korafi ba? Inda a ce kin mai yan sanda korafi, ai da yanzu gaba ɗaya ba shiga cikin wannan damuwa da aka shiga ba.
Yalla bai, kai haƙuri, yanzu ga mama na nan zuwa. Nan gaba ba za a sake kawo maka wani korafi a kaina ba. Ni ba haka nake ba yalla bai.
Wane ne faɗa miki cewa hakan takan iya faruwa a makaranta?
Me ya faru yarinya ta? Ya na ga kina kuka? Me ya faru yalla bai, shin me ta aikata?
Gashi yarinyar ke yar makaranta ce, amma kuma baki ɗaya dalilin ta ta ɓata sunan makarantar, saboda sakamakon yanzu haka tana harka da wani ɗan iskan mutum ne marar amfani ma kwata-kwata. Amma kin ga haifar ya mace ai ba wani abin kuskure ba ne. Ana so ne a ganta cikin tarbiyya. In ta sake aikata irin wani kuskuren nan gaba to zan kore ta. Kar ban san ma irin tarbiyyar da kika mata ba.
Umma, ya isa yarinya ta, ya isa haka.
Na yarda da ke, na yarda da ke fiye da kima ma kuwa. Wannan shine sakamakon da zaki ba yarda ta. Shin me yasa kika aikata haka? Muna waya akan lokaci da ke, amma me yasa kika ɓoye min wannan magana? Oho, yanzu yarinya ta girma sosai kenan. Lalle kin bani sakamako mai ƙarfi. Lalle kin ban sakamako. Umma, ki dakata mana Umma. Kai, kai mutumin banza, shin baka gani ne ko yaya?
Na ji daɗi dangane da ke lallai. Kai, kin yi ba. A gaskiyar magana fuskar ki tana yin bayani sosai ma. Kai, gaskiya yayi mana.
To tofa masa yawo. Kai, wai me kake jira ne? Daga yanzu an riga an gama, babu wani mutum kuma da zai riƙa kawo miki damuwa a gurin.
Ni ba da wani damuwa da su, ni damuwa ta da kai nake da damuwa, domin mutum ya samu sai zuciyar budurwa, sai ya wulaƙanta take na koyaya. Ba za ka taɓa samun wata soyayya wata budurwa ta dole ba, ina fatan ka gane. Idan ma ka samu zuciyarta ta ɓangaren tilastawa, so ba za ka cimma wani buri ba. Kai baka ma dace da soyayya ba, sannan kuma kai baka ma dace a tsane ka ba. Ina mai maka gargaɗi na ƙarshe, idan har na sake ganin ka kusa da makarantar nan tamu, to ba za ka sake gani na ba lalle, sai dai ka samu gawa ta a ƙofar wannan makarantar. Yanzu kawai ya rage naka.
Kai, wai wane ne? Ka kawo min wata kwalba guda ɗaya kawai.
Mai gida, ko san a minti ɗaya fa ina ganin ka shanye wata cikakkiyar kwalba baki ɗaya.
Soyayya. Kar ka fada cikin soyayyar wata, kar ka fada cikin ƙaunar wata. Idan har ka kuskura ka fada, baka san ranar fitowarka ba.
Gaskiya kuma haka ne, ni kaina na taɓa so in fada amma dai na sha da ƙyar fa. To amma abin naka kamar ya yawa dan uwa.
जैसा है ये लव, खाली होते ही देता है दर्द। फुल बॉटल जैसा है लव, खाली होते ही देता है दर्द। फुल बॉटल जैसा है लव, खाली होते ही देता है दर्द। लव का रोमांस देखो मिस हो गया, अब तो सूझे ना मैं क्या करूं। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा। कैसे कहूँ क्या फीलिंग है, इस दिल को मुश्किल है संभालना। जो हाल मेरा है ये, तू और किसी का न करना। अरे है कितना तड़पा है दिल ये जब से तुम मिले। हे, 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 मेरे तड़पते दिल को चैन अब किस दवा से मिले। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा। ओ, दिल में हो तुम छुपे, अब तोड़ना दिल को चुपके से। सूना सूना जग लगे, छीन लिया तूने सुकून। मान ले जितना दूर रहेगा होगा परम सुखी। आए यार मेरे, नहीं तो गली गली ढूंढेगा बोतल में तू अपनी खुशी। हो फुल बोतल जैसा है लव, खाली होते ही देता है दर्द। लव का रोमांस देखो मिस हो गया, अब तो सूझे ना मैं क्या करूं। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा। ना तू कह दे इसे, ना तू कह दे, ये प्यार तेरी जान लेगा, जान लेगा यारो।
Kai dan wawa, ya aikata maka haka, ka gaya min mana. Kai min bayani na ce wani ne maka wannan al'amari? Eh, ka gaya min wane ne shi wai?
Dan uwa, shi ne da kiba ta wancan ranar, shi ne da kiɗan wankan nan yau ma ka gane ai, da yakanin mutum da ne wani aiki, sunansa kuma wanci yalla bai.
Kai, dakata, dakata mana. Tsaya, tsaya. Yawa yalla bai, shin kai daga ina kake?
Ni na faɗa cikin matsalar soyayya ne, shi ya saka nake neman nishaɗi.
To amma ka samu nishaɗin ko kuma yaya? To shikenan, nuna man kati.
Kai, bacin ni ba wani kati, wai shine kake buƙatar wani? To ni yanzu ina zan samu ko DL lamba ma in baka. A wannan lokacin waye ya san me zai yi? Hello?
Kai, idan mai ciki da ji sunan Narasima, ko da ɗanta bai yi niyyar fitowa ba, wani lokaci zai yi mazari ya fito. Wato har kana da ƙwarin gwiwa da za ka yi daga hannu ka da kiɗan uwan Narasima ko? Wato har kana da wannan ƙwarin gwiwar. Kai, ina so ka gaya min shin kana ina ne zan zo in same ka mu yi gaba da gaba dan ubanka, ka gane ai.
Kai kawo.
Idan shauƙin sauraro ne a jikinka ka yi magana kan ina sauraro, idan kuma shauƙin hayaniya ne ka ci gaba da yinsa, ni kuma in saurara.
Kana tsoro da cewa an zo zan kashe ka, to me yasa? Shin baka da ƙwarin gwiwa ne?
Domin ganawa da kai har mutum yana da buƙatar wani ƙwarin gwiwa ne?
Lita ɗaya kawai idan zan yi amfani da mashin ya ishe ni biyan buƙata.
Yanzu ka gaya min yadda kake.
Yanzu ina nan akan mashin a nan Kwarai Cycle. Idan ka zo ta wannan area, in ka bincika za ka saman. Dala in za ka taho kar ka manta ka taho min da sigari zan hura. Shin za ka kawo min ne ko kawai in tafi abina?
A zan kawo ma, zan kawo ma, ka tsaya a wajen, ka tsaya. Wato kai ne Omti ɗin ko?
Ni gani nake kamar na taɓa ganin ka wani guri. Ah. Me da kowa zai da ko idan bai ja da baya ba zai mutu. Wane ne wannan? To kai ne. Da fatan ka gane wannan karatun nawa.
A lokacin da kai magana da ni a cikin waya, na ɗauka cewa ka kai matsayina ne, sai da na zo sai na gama ashe kai ɗin ɗan yaro ne ƙarami. Tsayinka, kaurinka, da ma mutuncinka baki ɗaya. Ba shakka sun yi lallai ka yi kamanni da jarumi sosai.
Idan har wani tsari na ya maka, sai ka neme ni a Facebook ka yi abota da ni. Idan ni kuma na ji abin ya mun sai na karɓe ka. Idan bai yi min ba sai in manta da kai. A harkokin Facebook kai wannan ɗan uwan naka a wannan doron duniyar sai na share shi.
Gawayi!
Idan amma ku cek ake ci, amma shi onti yana duka ne a lokacin da kwakwalwar shi ta ɗau caji. Ka zo da sigarin koya.
Ga ta nan uwa.
Babanka ne zai zo ya kunna min koyaya, ka kulla min mana.
Ka mazge shi mana.
A waya kana magana kamar wani mai ƙoƙari, amma kuma da ka fuskance ni gaba ɗaya ka zamo ɗan daudu. Idan ka kuskura ka taɓa ni, yanda ka ga na yi da su kai ma hakan zan maka. Idan har kai ma ka manta da komai, tabbas ni ma zan manta. Ka faɗa ma ɗan uwanka ya manta da komai, idan kuma ya fito da wata matsalar ni ma zan fito mai, idan kuma ya yi shiru ni ma zan yi. Idan kuma ya yaƙi ya saurare ka, to lallai ni zai saurara.
A faro, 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 aunty.
Kai tashi ka gudu.
Wato wannan takarda ta wasiƙa ta soyayya wanda aka ɓoye a ƙasan gurin nan, ni ne fa na rubuta saboda duka na da ya a wancan karan a ƙoƙari na ɗaukan fasa ni kuma ne haka. Dan Allah ki haƙuri faro.
माफ करे मुझको पिया, तुझ बिन न लागे जिया। धड़कते हो दिल में मेरी सांसें बन के। माफ कर दे मुझको पिया, तुझ बिन न लागे जिया। धड़कते हो दिल में मेरी सांसें बन के। रुक जा ये पल यही रुक जा, ना जा मुझे छोड़ के ना जा रे।
बिन तेरे ये क्या दुनिया है, सोनी सोनी सी लगे, देख के तुझको दिल को चैन मिले। गलती हो गई थी मुझसे, माफ कर दे सजना दिल से, देख ले बस एक नजर, है दुआ है दुआ। रुक जा ये पल यही रुक जा, ना जा मुझे छोड़ के ना जा रे।
Mama, Umma.
Nan zuwa haba, me yasa kake damuna da sassafen nan? Yanzu to wani aiki zan yi? Dube, wani abu ne kai ma kanka?
Umma, a yau ne ranar zagayewa haihuwata, saboda haka an kawo miki cakuleti saboda ki sanya min albarka.
Allah albarkace ka kasance cikin jin daɗi har abada.
Ai, Umma, wai me hannunki haka ne? Ke ɗauka mabaraci ne koya?
Ashe kai ma ka gane ashe. Na ji kana ta ma ma ma, na ɗauka wani mabaraci ne shi yasa na ɗan ko domin kawo maka.
Ai, yanzu Umma ma haka ta ɗauke ni kenan ha?
To zo mu je ciki dai.
Ai na ba da cakulan ne na ce akalla ya kamata dan samu wani kuɗi ko?
Kai ka bar wannan aikin. Ga abokinka ya zo saboda ku gana.
A yanzu na bar aikin kenan? Kai, to shi kenan dai.
Umma ki ƙoƙari ki shirya komai da gaggawa, ina neman na makara.
A dan uwa barka dai.
Me ya faru?
A na kawo maka cakuleti ne. Yau ne ranar zagayowar haihuwa ta da kwamar dan uwa.
Allah ya baka tsawon rai.
Na gode dan uwa.
Umma da Allah ki sauri mana.
Dan uwa Shankar. Yanzu na baka cakuleti ka karɓa, na ce za ka dan min wata kyauta ne ko yaya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, cika ku.
Karɓi wannan, ka ajiye. Ka bar dukkanin wannan, ka koyi yadda ake nema kaji, domin ka kashe kuɗi ya zama dole ne sai ka neme su. Shin ka fahimce ni?
Na gode sosai dan uwa, ka taimaka min.
Su kawai kashewa suka
Ne na ɗauka ba cewa wancan zai ban. Rofi 10 kawai. To ai wannan ko cakuleti ɗaya ba zai siya ba. Wannan wani irin shirme ne kenan.
Dube.
Ah.
Taho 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 mana.
To, yawa mai gida na yi soko.
Kai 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 kai.
Eh.
Ina za ku je ne? Kafin ka fita kana da buƙatar wani abu.
Bana buƙatar komai Umma. Gashi ya ma ya ba Dube rufi 10 shikenan. Ai ya riga da ya ishe mu je mu shagali. Kawai zo mu tafi kai.
To she kenan mun tafi Umma.
Ni kuma gashi na dafa abinci da yawa. Yanzu kenan waye zai ci?
Ai za ki samu wani almajiri kawai Umma.
Ni na kasa bayyanta wa'annan su biyun ga su nan dai yadda suke.
Barka da ranar haihuwanka Dube.
Ba wanda ya zo domin ya tafa min, ba damuwa.
Hello, ina jin ki Umma.
Na ce rufi 3000 kusa da shinkafa. She na ce ya kai hello?
Hello. Ah, bana jin komai fa.
Ni ina jin ka hello. Ya katse waya, to lalle zan nuna ma kuwa.
Dube, ni zan tafi. Ka riƙe Saro a rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Lalle haka ɗin ne yake min daɗi, Saro. Lalle Dumi ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Kada ki kuskuren cewa za ki rabu da shi.
Haba yaya, inda kake nuna farin cikinka a tarayya ta da shi kana ganin zan rabu da shi cikin sauƙi ne? Ai ba zai yiwu ba yaya.
Awante, nema ta ɓangare na kamar yayin da ta faɗa din da haka ne.
Barka dai Saro.
A barka da ya faru.
Barka dai, ina taya ka murna.
A lalle na gode sosai. A ku bayani a tsakaninku, ni zan je samu wanti ne ji me yake akwai. Ne zan je samu wanti sai mu dan tattauna. Za mu dan yi wasu 'yan bayanai da shi haka kawai.
Me ya faru faro? Saboda anti ya share ki ne baki ji daɗi ba? Baki ji daɗin haka ba? In faɗa miki wani abu? Lokacin da babana da mamana suka mutu a haɗari ko? To sai ya zama wannan gidan ya koma zuwa ga sunana. Sai aka samu matsala. To sai kuma kawuna da matarsa suka kusa su handame. Babbar buƙatar su kawai su ga na rabu da wannan gida. Babu kuma wanda yake so ya ɗauki nauyina. Domin su dinga tallafa mu a harkar karatun da nake yi, sam sam ma su ba su zo ba. Wanda ya tallafa min shine dan uwana Omti, duk da ba jini na ba ne. Wato shi gaba ɗaya haka rayuwar shi yake kasancewa. Babu wanda zai iya fahimtar shi. Ke tunaninki shine da a ce yana ƙaunar ki ɗin nan, da kuma bari so wata yarinya ta daban ba. Ya za a yi ki irin wannan tunanin a cikin wannan zamani? Shi dan uwana ne, shi yasa nake tallafa masa. Ni ban ga soyayyar wata a idon shi ba, face kawai soyayyar ki da yake nunawa. Abin da nake so in gaya miki, irin wannan soyayya bai kamata ki rasa ta ba. Ba za ki samu wani masoyi fiye da wannan dan uwana ba. Ni dai kawai shawarar da zan baki da yanda nake so ki amince da soyayyar dan uwana. Amma da akwai wata gaskiya guda ɗaya faru. Wato kuɗin da aka neme su da gumi da kuma soyayyar gaskiya ba a so a rasa su. Idan aka rasa su to lalle ba a taɓa iya samun wasu.
Kai kalami, ka canza yadda shagon yake ne.
A ga dukkanin inda na koma ma za ka zo domin kawai ka ga na rufe.
To shi kenan, yanzu dai ka dan haɗa min shayi mai kyau guda Eh, wannan ba ni da alaka da shi.
To zan baka.
Wannan zan iya dubawa. Ai saboda shirya wani mashahurin fim an samu wata yarinya yanzu haka mai hazaka, wato ba sa neman namiji, kawai mace suke nema. Da yanda aka yi wannan fim da suke shiryawa kawai dai ba a cewa komai.
Kai duka ne da ka je ma babu abin da zaka samu, amma dai ka je can ɗin ka nemi aikin yi ko zaka samu, ina ganin haka na ai zai fi maka.
Kai, kai, ka daina kallo na kana mai irin wannan magana. Ni ma lokaci na zai zo domin ni ne Tamil. Rajinikanth ya zama mashahurin jarumi, komai yayi yawa. To ina so ka gane cewa ni ma idan sa'ata ta nuna lallai zan zama baban jarumi.
A yanzu irin fina-finan da muke kalla ba sai a gidan sinima ba, amma kai ina ga idan ka zama jarumi gidan sinimar ma rufe ta za a yi baki ɗaya.
A kai, da ka abin da zaka faɗa kai na ka faɗa, amma idan kai magana akan lamari na fim to lallai ba shakka sai ne maganin ka. To kai mai ka sani a dangane da lamari na fim, ka je ka Bollywood ko ka je Hollywood, gabaki ɗaya ka duba ka zaƙulo ka duba ka gani, zai wahala a samu jarumi mai hazaƙa iri na wanda ya san komai. Da haka na mutumin da yake aiwatar da lamari na fim sai na bincika na duba na zaƙulo na gani, idan har ya fi ni to daga nan sai in dan bashi maki kawai. Nan gaba idan ka sake magana akan al'amari na fim to zan kai korafi, ina ganin cewa sai an kwalla wannan shagon shayi naka.
A cikin rashin aikin naka zaka min
Da Allah ka samu shayi kawai. A shan ka bai mta ko ka sani na daban ne, ka gane da sassafen nan ya ruda min ƙwaƙwalwa.
Wai menene ya fara ka kake ta faman tayar mai da hankali da safe?
Kai ba ka ji daidai ba, ni nake tayar masa da hankali ko kuma shi ne yake tayar min da hankali? Shi ne yake ta min cakwakiya fa. Na ce ya zuba min shayi, bai zuba min shayi ba sai surutu yake. Da a ce na ɗibi barasa, ina tabbatar maka da yanzu na mamake shi kawai an wuce gwan. Kai, idan da daddare ka kawo min irin wannan cakwakiya, kaga gunduwa gunduwa gunduwa, haka zan yanyanka ka kawai.
Hello?
Location ya riga ya canza. Idan har kana kaunata sosai to lallai ba shakka ka zo ka cece ta. Ka taho.
Saro! Saro! Saro!
Saro!
Saro! Saro wai walala. Saro bai bari da ke haka. Da Allah ki tashi mana Saro. Saro, ki ba da min. Ki tashi mana Saro. Saro ki tashi. Saro. Saro ki tashi. Saro ta rabu da ni ta tafi. Waɗannan mutane zan kashe mun Saro ni ta. Gai, wane ne ko wane ne fito mana eh saboda kada ki yarinya mai zaka kira kanka ko ba yana.
Dube! Dube! Dube!
Anti, abin da zan faɗa maka abokina, kada ka bar ko ɗaya da aka, kar ka bar ko ɗaya a cikin su ya tsira.
Dube!
Anti.
Ah, Dube! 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 Kai!
Dan Allah! Dan Allah! Dan Allah!
Kai! Kai!
माफ कर दे मुझको प्रिय, तुझ बिन न दिल ये लगे। धड़के तू दिल में मेरी सांस बन के। माफ कर दे मुझको प्रिय, तुझ बिन न दिल ये लगे। धड़के तू दिल में मेरी सांस बन के। रुक जा ए पल यही रुक जा, ना जा मुझे छोड़ के ना जा रे। बिन तेरे ये क्या दुनिया है, सूनी सूनी सी लगे। देख के तुझको दिल को चैन मिले। गलती हो गई थी मुझसे, माफ कर दे सजनी दिल से। देख ले बस एक नजर है दुआ है दुआ। रुक जा ए पल यही रुक जा, ना जा मुझे छोड़ के ना जा रे।
Wanti! Yarinya ta? Ki nitsi yarinya ta, kin ji ko? Kada ki tada hankalinki. Dukkanin mahalukin da ya zama da cewa ya kashe wani, to shi a cikin wannan al'umma tamu shi ne ake kira da shi ne ya ceci rayuwata, yarinya ta.
Umma, ga magungunan da za a siyo ne.
Bari zan je in siyo magunguna, ina zuwa.
Faro, bani da wata ƙwarin gwiwa da zan iya tuna wannan haɗarin, sannan kuma bani da juriyar da zan iya jin dukkanin abubuwan da zaki faɗa. Faro, ina yaro idan naga zaki da musa suna farauta to babu shakka daɗi nake ji sosai. Amma wanda yake kusa kuma yana buge-bugen mutuwa, bani da halin iya ganin haka ɗin. Amma kuma yau ina jin wani abu a tattare da ni. Dan tun lokacin da Dube da Saro kuma suka tafi suka bar ni, Dube yana nan a hannayena a yayin da yake cewa ni ba na son mutuwa. Sai yake cewa menene abin damuwarka? Saro ma ta riga ta tafi ta bar ni. Yanzu kai kaɗai ka rage. In kai ma ka tafi ka bar ni to ba zan iya jure hakan ba. Faro, ba wai nan kyanki bane ya sanya har na soki a raina. Amma idan har kana tare da mutum sannan kuna maganganu na jin daɗi, to tunanin irin hakan ne shiga zuciyata. An ce kada kai ƙoƙarin fusata wani a rayuwa. Kin san dalili? Saboda wani idan ya tafi, lalle ba ƙaramin baƙin ciki zai barka da shi ba. Tunda Allah ya riga da ya rubuta ƙaddarar kowa a littafinsa, ni ma anan wato aka rubuta tawo ƙaddarar. An ce duk abin da zai faru sai ya faru. Mutanen da na kasance ina son su fiye da rayuwata, a hankali a hankali baki da sun riga da sun rabu da ni. Ki duba dukkanin abin da ya taso da wannan cakwakiya, ni ne kaɗai na tsira, banda Onde. Kowa da kowa ya riga ya tafi ya banni Faru, kuma yanzu babu wanda zai dawo kuma Faru. Saboda haka bana da buƙatar ki samu wata damuwa kuma ta dalili na Faru. Ni za na tafi, ki yi haƙuri. Ila ba za mu sake haɗuwa ba.
Kada ka shigo ciki. Na gaya maka cewa kar ka shigo ciki.
Saboda me, Umma?
Kada ka kira ni da ummanka. Idan ka kira ni da umma da wannan mummunan bakin naka, sai in ji kamar rayuwa ta ka cire. Wayyo Allah na. Ah, wayyo yaro na. Bayan ya kashe wanda basu ji ba basu gani ba ya tsaya a gabana. Ah, lokacin da na haife ka me yasa ban baka guba ka sha ba ne? Yanzu ina son ka faɗa mutane nawa kake so kashe yaro na. Faɗa min mana. Yanzu a gaban kowa da kowa. Ya zan yi da rayuwa ta? Ni ban san ma ya zan yi ba. Wai Allah na, wannan waƙiya bai kamata ta haiku a kaina ba. Bai kamata a ce na haifi maƙiya nan ba. Ah, ni ba na buƙatar yaro irin wannan. Ai tunani ashe za ka gyaru. Ashe kafin na mutu ka riga ka gyaru. Yanzu kan ina ganin haka ɗin lalle ba zai yiwu ba kawai. Ah, je ka kawai, je ka, je ka.
Ki saurare ni mana.
A'a, ba na buƙatar ko fuskan ka na gani, ka juya ka tafi.
To amma baki san me ba.
Ba na faɗa ba ka je ka ba. Wayyo Allah na.
Yallaɓai. Ni kawo yau ban taɓa durƙusar da kaina a gaban wani ba yallaɓai. Yanzu yau gashi ina durƙusarwa a gaban ka. Idan har zai don Allah ka yafe ma ɗan uwana. Ka bani damar yadda zan yi ƙoƙarin na ga ya shiryu. Ka yarda da magana ta, ba mutumin banza bane yallaɓai. Dan Allah yallaɓai, ina mai roƙonka dan Allah.
Yaro idan yana ƙuruciya aka rubuta sunansa a jeri, ana cewa wato zai yi hazaƙa a gaba. Amma kuma idan har ya girma bai shiryu ba, to ana nufin cewa gabansa za ta lalace ne. Shankar, lalle wani abubuwan nasa suna ta'azzara. Saboda haka za na baka dama ta ƙarshe, inda zan faɗa maka ka ɗauko ɗan uwanka ku zo gurin.
To amma.
Amma menene? Kana ganin kamar zan yaudare sa ne? Kada ka dama yi. Zan mai da ɗan uwanka kamar informa na ne bayan na daƙile shi. Zan yi ƙoƙarin yadda za a sassauta masa wato hukunci.
To shikenan yallaɓai. Ni za na tafi yallaɓai.
Yallaɓai. Kana nufin za ka sake wanti? Kai Yogi, gashi kana aiki a runduna amma ka kasa fahimtuwa. Idan har kana so ka yi farautar zaki to lalle sai ka yi amfani da wani wanda ya san makwancin zakin kafin ka yi amfani da damar ka.
Dan uwa, dan uwa, wancan ya riga ya kashe ƙarami fa.
Muje mu dan uwa, shin ba ka san ɗaukar banza ne?
Kai kai sauri mana mu je mu.